العليم من الشيطان الرجيم، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلا الأولى راقية، كافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكانتم تملا محمد شيخنا أحمد بن أحمد التجاني الحسن السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقداي فريد الدهري على الإطلاق حتم على تميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بهذا أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهاء. يا همة الشيخ دير لنا بهذا المحضر ولتأتي به بنظرة تأتي لنا بسفر. اللهم على دفع أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله، وما بكم من نعمة فمن الله. وأسأل الله سبحانه وتعالى بأحمدا وفاتحا ومحمدا وسيدا وبقدره العظيم يا شيخ كزيشو أن تودينا جميع ما نتمنى وفوق ما نتمنى في الظاهر والباطن بجاه رسول الله. Yau muna zama na 177, zama na 177. Mun shiga muna tahlilin abubuwa da yawa na tambayoyi da aka yi. Akwai wani manu lil alamati Saidi Abdullahi Inyashi, yana daga cikin abin da aka nasabta Shehu Abdullahi Inyashi radiyallahu anhu wa radiya anhu. Wa hadha jawabun an su'alin muhazzabun innani bi nazamin ra'iqul muhkamul wasfi. An nasabta wannan shi ya faɗa. Wa haza jawabun, ga wannan jawabi an su'alin muhazzabun, daga jawabi wanda ke rairai. Inani min izamin, na kawo shi da tsari rayuku mai ƙayantarwa muhukamul wasfi, wanda yake da kyan hukunci na sifa. Faminhu sujudul mar'i fawqa al-firashi la salatu fi kalli hafin wa qalqadafi. Faminhu sujudul mar'i, shine daga ciki sujudu mutum fawqa al-firashi, yayi sujudi akan shimfiɗa, la salatu fihi, wanda ba sallah a ciki, kalli hafi, kamar shimfiɗa libidi, wa kalkadafi, kamar shimfiɗa na ƙudunu. Tauƙaf bihi badu min ulama'ina, wasu sun tsaya sun ce a ba su yi magana kan haka ba daga cikin malaman. Washen mara fihil man'u, wasu kuma sun zage dantse sun ce a badun, wasu daga ciki, bila waƙafi, ba tsayar da wannan hukuncin ba. Wa za kullu ma dama rahawan fa in yakun talabbada qalu bil jawazi bila bafi. Wa za wannan kullu ma dama rahawan, idan ƙasa ce rahawan yayi, fa in yakun talabbada, in kuma ya kasance Lubudi ne, shimfiɗan doki ne. Ƙalu suka ce bil jawazi, ya halatta ayyukansa bila bafi, ba tare da rauni ba. Shine maganin da aka nasabta a ɓangaren tafiyan da aka yi magana na Abdullahi Yash. Wasila sai na radiyallahu an, an tambayi Shehu Tijjani radiyallahu an bima nasau nassin sadatun lalam, shugabanninmu masana, wa masabihu lanami, ta fitilolin zamani, jawabukum an ikhtilafi ahli sunnati, ku ba mu labari menene dalilin ikhtilafin ahli sunna radiyallahu anhu, menene dalilin ikhtilafi na ahli sunna radiyallahu anhu, Allah ya dada su, fi hawasi fi haudhihi, akan tafkin Annabi Muhammadu. An tambayi Shehu Tijjani ya ba da amsa, tafkin an ce kafin a zo, kafin a wuce siradi ko bayan an wuce siradi ne, duk hadisi ya zo. Ikhtilafin da aka samu kenan. To malamai sun dama abin da yake faruwa yawancin masailu in an ce kaman Shehu Tijjani hatimatul muqaddamina a cikin malaman duniya, yana daga cikin malamin da ya zabura ƙwarai da gaske, ya gigita duniya, saboda a lokacin duniya tana a Fas, wato duk wani malami da yake garin Fas, duk wani malami da ke garin Fas, an yarda akwai malamai guda uku wanda ba a samu kamansu ba. Malamai musamman a ilimin hadisi, ɓangaren wulaya da ilimin hadisi. Ɓangaren wulaya an yi maganganu a kai, akwai Imam al-Hadari a ɓangaren ilimi na hadisi, akwai Imam al-Hadari, shi bai da ba a duniya, Allah ya ba shi ilimi amma yaro ne, bai daɗe a duniya ba ya ba duniya. Sannan na biyu akwai Ahmad al-Makari. Shi Ahmad al-Makari shi ma yana daga cikin wanda ya samu ilimi na hadisi wanda ake ji da su a duniyan Fas. Sannan sai Shehu Ahmad Tijjani a ɓangaren ilimin hadisi. Sun ce ba a samu malaman da suka san ilimin hadisi kamar wa'innan a cikin ƙasan Fas ba. Shehu Tijjani, Ahmad al-Makari, mai Ahadari. Sun yi nisa ƙwarai da gaske akan ilimin hadisi, balle sauran fununu. To wannan ana ƙaddarta Shehu Tijjani a ɓangaren wulaya a lokacin kowane wali in ya cika, kowane wali in ya cika sai ya shiga Fas tukuna ake sallama masa. In mutum bai je Fas ba, to ana ganin wali ne amma da sauransa. Wannan shine malamai suke magana a kai. An sami Shehu Tijjani kuma yana cikin garin. Saboda haka yana da sifofi guda biyu na ilimi da wulaya. Ga ilimi ga wulaya.
Wannan abin ya kasance ana zuwa neman fatawa a wajensa, domin malaman garin gabaki ɗaya sun raja sun koma jikin shi. Suna kowa saboda ya fito daga ainihin madi ne a yi shigo fas ne. Saboda haka sai aka mace a ga yaya. To duk wanda ya zo kuma ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga ya zama almajirin shi. Ba samu wanda suka ja da shi akan ilimi a nan gurin ba. Sun haƙura. Ga gida na wulaya da ilimi da yawa a ƙasashen, amma gabaki ɗaya yawanci sun sallama masa. Ba an ja da shi amma dai ba a kai ba. To kaga a nan shi yasa in aka zo ana tambaya, dalilin da tambayarsa ta dawo kenan ake rubuta Jawahirul Ma'ani. Jawahirul Ma'ani, wato wannan maganarsa a rubuta ta jauhari. A rubuta ta jauhari saboda amsan take bayar shine Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani. Ya. To an tambaye Shau duk wani matsala tun daga zamanin sahaban manzala ko daga zamanin tabi'u tabi'ina ko daga kowaye dai, wani gurin da ya rikice aka zo aka faɗi wata magana. In an sama an faɗi magana a duniya an rasa wanda ya gigita ta, Shautu yana aka zo sai ce to mali kaza kaza ne, kaza kaza ne, sai a ware ɗan duma da ɗan kabewa haka. To wannan shine dalilin malaman yadda suka shiga kenan. To an tambaye shi hal qabla siradi sallallahu alaihi wasallam hauduhu, tafkin da ahli suna suka yi abin na kai, an yi shi ne qabla siradi aw ba da siradi? Siradi kaga ai sai an zo tukunna, sai an zo an samu tafkin kenan a hau siradi ya wuce. Sai cito ko kuma ba da siradi, riwaya duka guda biyu sun zo. Sai Shehu ne ci to barin halale muku insha Allah. Liana ba'dhum qala, shine matsalan da aka yi hilafa. Aka ce wasu sun ce qabla sirat, kafin siradi ne. Wa daliluhu, dalilansu hadisun inna man baddala aw gayyara yuzadu anhu. Ka gani, inna man baddala, wanda ya zo da addini da ya canza, aw gayyara yuzadu anhu, ana kore shi gabarin zuwa siradi. Kaga sai an yi hakan kenan a siradin. Walau kana ba'dun, wasu walau kana ba'dun, wato da baya ne shine walau kana ba'du siradi ne, ba ba'adu ba ne, ba'adu ne. Walau kana ba da bayan siradi ne, lam yuzadu anu, kaga da ya riga yahu, ba za ku shi kafin ya zo ba. Ko wa qala da'ifatun, wasu suka ce ko ba'du siradi, shi bayan siradi ne. Bayan siradi ne. Wa daliluha, su kuma dalilinsu shine hadisi innama shariba minhu, duk wanda ya sha ruwan sirari lam yazma'a ba'dahu abadan, ba zai ji kishin ruwa ba har abada. An gama, sai dai shan ruwan sha'awa. An gane? Kaga abu biyu ne, riwayan farko da riwayan ƙarshe.
Walau kana qabla siradi, to da kafin siradi ne, anna man shariba minhu, wanda ya sha lame da kullun nara, ba zai shiga wuta ba. To ya ake nan? Wa min al'amr alladhi yajibu al-imanu bihi, ce to yana daga cikin abin da aka imani da shi ko ya kamata mutum ya imani, anna ta'ifatun min ahli al-kaba'iri, waɗansu jama'a daga ma'abuta kaba'ira, zunubai kenan kaba'ira, min ummati sayyidina Muhammadin, daga cikin al'ummar sayyidina Rasulullah, ta dakhulun nara, za su shiga wuta, wata kharju, kuma za su fito daga wuta, bi shafati, daga ceton sayyidina Maulana Rasulullah, kama huwa mazhab ahli sunnati, kama wannan shine mazhabin ahli sunna. Najana Allahu min nari, ka tseratar da mu Ubangiji daga barin shiga wuta, amin, bi fadlika wa karamika wa majadika. Wa qala ghayru ta'ifataini, banda wannan biyun, khilafan da aka yi a cikin mazhab ahli sunna, inna lahu haudaini, tafki biyu ne, tafki biyu ne na manzala. A ma ɗaya daga ciki qabla siradu, kafin siradin ne yake. Wa huwa allazi yuzadu anhu man buddila wa gayyara, shine wanda ake korewa kafin ka sha ruwan, balle ka zo ka jirkita addinin da kake kai, to za a kore ka, ba za ka sha ba balle ka hau siradin kenan. Wala akharu, na biyu, ba da sirad, bayan siradi. Wa huwa alladhi man shariba minhu lan yazma ba'dahu, shine wanda ya sha ba zai yi kishin ruwa bayan haka ba. Li'anna ma warahu, domin abin da ke bayansa ba komai illal jannata, sai da shiga aljanna kawai. Allahumma ja'alna min. Faja bar radiyallahu anhu, sai Shehu Jani ya ce to ga amsan. Ilam, ka sani, anna haudan wahidin, tafkin alkausaran ɗaya ne, walakin sai dai ya kunu fi awwali amrin, farko ana aje shi ne qabla siradi, kafin siradi, hatta yuzadu anhu man buddila aw gayyara, har wanda ya zo ya rikitar da addinin za a kore shi, bai sha ruwan ba. Suma idza lam yabqa ahadun mimman yuzadu anhu, in ya zan ba wanda za a kora daga ciki, hawala, sai a juya kogin, wudi a ba da siradi, sai a aje shi bayan siradi, lishara minhu, sai kuma mutane su sha su wuce. Wanti lumuru fil akhirati, a cire abu daga wannan gurin a dawo da shi nan a lahira, min mawadi ila mawadi, daga nan zuwa nan, waradat fi labaru sahiya, hadisi da yawa sun zo akan haka. An gane? Hadisi da yawa sun an samu waraka kenan. Wai lam yujad habarun fi hadha bi aini, ko da ba a samu labari wannan an yi hakan ba, amma ana yin hakan, saboda haka zai iya yiwuwa hakan aka yi. Kama warada annan nara tati lil mashari, kamar yadda labari ya zo, ai wuta ana zuwa da ita tashin kiyama, walan turja ila mawdiha, ba ta koma gurinta ba hatta ya murha Rasulullahi bi ruju ila mahalliha, sai manzo Allah ce koma. Kun gane? Ana zuwa da jahannama wajen tashin kiyama, ba mahallinta ba ne. Ba mahallinta ba ne. Ana zuwa da ita nan. Ashe dan an yi wannan, an yi wannan, abu ne mai yiwuwa. Shi ne amsar da Shehu ne ce. Eh, dan an yi wannan, an yi wannan, abu ne mai yiwuwa. Yawa, saboda ana zuwa da ai jahannama ba Ba mahashar wurin ba wajen zamanta ba ne, amma zo da jahannam mahashar, an yi da abin da za a yi, manzo Allah ce kuma a koma da ita, ta koma. Saboda haka ja'a al-ahbaru sahiha da wannan yi Shehu Tijjani hukunci. Wa kazalika, haka nan warada annal jannata, shi ma aljanna ta kunu fi dhalika al-yawmi, aljanna ita ma ana zuwa da ita an yamini al'arsh, tana daman al'arshin Ubangiji, wuta tana hagu, aljanna tana dama. Kaga tashin kiyama kuma a ƙasa ake yi, ba sama ba ne. Aljanna kuma sama ne, aljanna a sama take. Kaga wuta kuma a ƙasa ne, amma kuma a ƙarƙashin ƙasa take, amma an fito da ita. Aljanna kuma a sama take, an sauko da ita. Yaminan Rahman, shimalar Rahman, kilta ya dahu yaminan. Kama nan nara an shimalihi, kama yadda aka faɗa. Wal malumu, abin da aka sani min labari, na daga labari a sahiha al-yawma inda ahli sunna, a wajen malaman ahli sunna, annal jannati saqafa ala arshin, ay aljanna rufinta ala arshin Ubangiji ne. Wala sai an yamini, ba damcin al'arshi ba ne. Kama nan nara, kama yadda wuta ta hata al'ardi sabiyatu sufla, tana ƙarƙashin ƙasa ne ta bakwai. Fa idza fahimta haza, idan ka gane fallazi qala usaina radiyallahu anhu, to abin da Shehu Tijjani faɗa fi kaunil haudu wahidin, tafkin ɗaya ne. Ai aikin a nan ne a dawo da shi nan. Eh, to in mutum ya gane an samu zaman lafiya, in bai gane ba zai ta tsalle bai fahimci da aka sakai ba. Na'am. Wai zuwa maratan kala siradi o maratan badahu. Wani lokaci a bayyana shi kafin siradi, wani lokaci bayansa. Huwa allazi tatamasha alaihi labaru, hakan labarin zai ta tafi a kai alwaridatu walam yahmul minha shay'un, ba ɗaya da aka zubar a ci a bai yi wannan a wannan ne, a duk ba wani abu ɗaya ne. Wasu ila miraran an haza ba da ilimi, an tambaye Shehu Tijjani daban-daban daban, shine mirara an haza daga wannan ba da ilimi ya ikhtilafil ulama fi, bayan malamai sun samu saɓani na Ahlus sunna akan haka, an samu saɓani sosai akan haka. Wa ba da ilimi, da kuma bayan ilimi bil ahbar luwarid fi بعد العلم بأخبار الوارد في باختلاف أهل السنة في da ikhtilafin malama ahli sunna kai. Falan yajib, bai amsa ba, illa bi jawabin ladhi ajabihi awwalan, amsa ɗaya ne ya bayar. Wala mai taraddad, kuma ba a samu taraddudi ba. Fa'alimna, sai muka san annal haqa, gaskiya, bima ajaba bihi hasu lam yataraddad, shine bismillah. Bima ajaba bihi, da abin da Shehu Tijjani amsa da shi, lam yataraddad, hasu lam yataraddad, ba samu taraddudi cikin abin da Shehu Tijjani ya ba da labari ba. Wardillahu anhu an jami bani wa ƙarami. Shehi Liman.
Ya jiki?
Alhamdulillah.
A jiki ya yi sauƙi.
Ya yi. Ya haƙuri.
Mutanen masallaci suka ce a gaishe ka.
Allah ya saka da Alhamdulillah.
Cikin gida. A jiki ya yi kyau.
A sosai.
Gode. Malam Adamu. Salamu alaikum. Na gaji. To bari na wuce.
Na ganka da Lima ne.
Ka ji wata magana. Wato ka samu lafiya ko?
Eh, ƙwarai.
To na barka lafiya.
Assalamu alaikum. A gaida Halifa.
Malam Adamu.
Allah saka. Allah Wa min kalamihi, daga zancen Shehu Tijjani radiyallahu anhu, qala muhabbadatul amali, aikin da ake rusa su. Allah ya kiyaye mu. Minha, daga ciki a riddatu, ridda na rusa aiki gaba ke da. Nasallahu salamata, muna neman Ubangiji kuɓuta. Wal afiyata, muna neman Allah kyakkyawan ƙarshe. Daga ciki ƙazabul musanati, kai wa ƙazafi wa musan, mutumin da bai yi zina ba ko mace ba ta yi zina ba, a yi mata ƙazafi a ce ta yi, shi ne ƙazabin musanatil muminati ko alghafilati. Ta'khirul asr ila gurubi, jinkirta sallar la'asar har zuwa magariba baka yi ba, yana daga cikin muhabbadatul amali, yana rusa ayyuka. Wal istirsalu, da mutum ya ci gaba fi akal harami, haram shine abincinka, kaga mat'amuhu haramun wa mashrabu haramun, yana rusa yake. Wa adamu ida'il ujrati li sahibiha, idan mutum yayi aiki ka riƙe mar kuɗin ka hana shi, baka ba shi kuɗinsa ba, haƙƙinsa ne. Yana daga cikin aikin muhabbadatul amali, Allah yana rusa aikin mutum gabaki ɗaya. Manzo Allah ya ce qabla yujfa urqahu, ka biya mutum haƙƙinsa qabla an yujfa urqahu, kafin gumin jikinsa ya bushe. Haka ake so. Wa hazar min al-ujubi juhdika, ka kiyaye kuma kar a ce kai jarumi ne ka za ka dinga alfahari da kanka akan wani aiki. Ka kiyaye, fa innahu yafsil amala, shi ma yana bata aiki. Daga cikin aikin la tafsidu sadaqatikum bil manni, shi ma aiki ne. Amma riddatu, ridda, wal iyaz billahi ta'ala, muna neman tsari wajen Ubangiji. Fala asbabun kasiratun, tana da sababai masu yawa, ƙauliyatun wa filiyatun. Akwai magana wanda ke sa ridda, akwai aiki wanda ke sa ridda. Amma aikin wahiya ƙalilatun, kaɗan ne. Amal ƙauliyatu, amma faɗan kalma yanzu nan ka fita, Allah ya kiyaye. Kamar irin su kalmomin da mutane suke faɗa wa janibin Sayyidina Rasulullahi, Allah ya kiyaye. Wato kaga wannan muhabbadatul amali ɗin nan wanda yake kawo ridda, yawancin Wahabiyawa ba su san darajar Annabi Muhammadu ba. Yawanci, yawanci, ban ce duka ba. A yawancin sunan kuma saboda sun ɗauki Annabi Muhammadu mutum ne kamar kowa, aƙidarsu ne. Daga wannan ne suka samu tahawuni, walagancin shiga. Tsarin sufanci akan gidan Annabi Muhammadu ya fi tsarin wahabiyanci akan Annabi Muhammadu, saboda sufanci ana nuna maka girman Annabi Muhammadu ko ta ko'ina.
Amma wahabiyanci akwai tahawuni, mutum ne kaman kowa, yana ci, yana sha, yana kaza. Yadda ma wasu ke faɗa, yadda annabi ke tsoron wuta haka ke tsoro, yadda kake tsoron wuta haka an cire maka kwarjinin manzala. Kaga yadda haɗarin yake, wallahi tallahi billahi lazi inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. To annabi Muhammadu nassin yadda ka san juyi aka yi haka can, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, amma in Allah baya son ya maka rahama, to sai Allah ya haɗa ka faɗa da maza Allah. In dai Allah baya son ya maka rahama, to da annabi ne. Domin a wannan gurin dama annabin ne zai cece ka, sai Allah kuma ya ce wannan ba aikinka ba ne, aikina ne. Domin Allah yana kare annabi Muhammadu ne, annabi Muhammadu yana kare Allah ne. Haka abun yake tsakanin Allah da annabi Muhammadu. Duk wani abu kaga lauka na Fadimatu bintu Muhammadin fa'alat kaza la fa'altu laha, kaga an gama. Saboda babu tunda an kawo wanda ya sata, an ce ba wanda ya kai hibbi Muhammadin ibn hibbi Muhammadin, shine Zaid ibn Sabitin, wanda zai sa hannu a jihun manzan Allah ya ciro, ya yi kyautan da zai an zo ya lallame shi, ya yi magana don a gyara wani matar da ta sata a Madina. Manzan Allah ya ce laukanat Fadimatu bin Muhammadin, da Fadimatu yar manzan Allah ta aikata, wallahi zan aikata mata. Wannan babu jinkiri, babu ja akan annabi. To Allah ma haka alƙawarin da ya kansa. Idan aka samu wani kalma mummuna akan annabi Muhammadu, ka tafi. Kuma ƙur'ani ya nuna la tarfa'u aswatukum fawqa sautin nabi, la tarfa'u aswatukum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli. Me Allah ya yi magana wa suwaye garnaƙaƙen wanda suke kusa da annabi? Abubakar, Umaru, Usmanu. Ya ce an ta haɓaɗa a malukun wa an la tash'uruna. Wannan shine mahabbadatul amali kenan. Kaga nassin ɗaga murya akan annabi, ɗaga murya kawai ba kawai ba ne akan kowa kusan kawai ne, amma annabi Muhammadu ba kawai ba ne, ba zagi ba ne, ba bakar magana ba. Ɗaga murya an ta faɗa malukun wa antum la tash'uruna. Kuma in Allah ya halakar da ku, an rusa aikin ku, ba za a sanar da ku ga laifin da kuka yi ba. Wa antum la tash'uruna, ba za ku san ma kun yin ba. Kaga ɓoyayyen abubuwa ne, amma wannan kafirci ina lalaya gafiru an yi shirka bihi, ai kuru-kuru an san an yi taɓa annabi bala'i ne. To wahabiyawa gaba ɗaya yawancinsu su taɓa annabi ba komai ba ne, ba komai ba ne. Bai san gaibi ba, bai san kaza ba, ba a yin kaza da shi ba. Wannan shine jaki ya yi wannan kasassaban ga da yawa ga sunan suna yi, kuma sun ɗauke shi wa aƙida. Wace aƙida fasida, wace aƙida ce? A mutum mai bai gane annabi ba, wai kai kana ganin a faɗi abu na darajar annabi, kai ka ce wai bai kai ba, annabi bai kai haka ba.
Me annabi bai kai ba? Menene annabi bai kai ba? Annabi da ba ce masa Allah, ba a ce masa Allah, amma duk abin da Allah ya yi ta hannun annabi ne. Ko me to kai ma wawa kana nan haka kawai an yi wani abun an jona ka jikin abun, abun ya fito a jikinka ya zama an ce kai kai, balle annabi Muhammadu. Balle annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama Allah shi ya bashi komai, komai Allah ya ba wa annabi Muhammadu, komai Allah ya ba wa annabi Muhammadu. Inda za ka ce Allah ya yi haka ne ya bar annabi ka yi komai duniya da lahira ya yi. Domin komai ɗin duniya da lahiran a ce Allah ya kame hannunsa ne, komi ya bashi, ya bashi. Allah ke yi. Ƙiwamu samawati wal ardi, tsayuwan ƙasa saman bakwai da ƙasan bakwai. Wai hal tara amadin, wanda ya riƙe saƙafu, hal tara amadin, ka taɓa ganin wanda yake riƙe da sama? Wa ya dafe ta? Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu. Kowane tasarrufi da ka gani, wallahi da annabi Muhammadu. Wallahi da annabi Muhammadu. Da wuta da aljanna, annabi Muhammadu. Komi annabi Muhammadu. Allah yake mu dai Allah, wanda Allah ke nufin ganarwa Allah ya ganar da su, wanda ba sa nufin ganar Allah ya ganar da su, to Allah ka jinkirtar da su a cikinmu. In kuma ka sa ka zabure mu, to mu tsaya wajen son annabi Muhammadu, mu tsaya cikin hidiman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma haka abubuwan suke. Annabi Muhammadu shine komai, shine komai, shine kuma asalu. Holu kullu minhul kullu, ka gani? Holu kullu minhul kullu badanan wa zahiran. Abin da Shehu Ibrahim ke faɗa kenan. Ya nan da abubuwan ne. Ce holu kullu minhul kullu badan wa zahiran wa bahari siwahu, kogin waninsa in akwai mala na fihi masharab. Abun shan baya gurin, abun shanmu yana wajen annabi ne. Cinmu da shanmu da suturanmu da komi da komin annabi Muhammadu, annabi Muhammadu. Saboda haka wahabiyawa sun ja zuga da yawa wajen ƙin annabi, sun ja zuga da yawa wajen ƙin annabi, sun ja zuga da yawa wajen ƙin annabi. Sun fito da sunaye daban-daban, izala ce, su ne wahabiyawa, su ne salafiyawa, su ne duk wannan, ka haɗa masu sunayen, duk wannan sunayen su ne. Saboda manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara tun daga kan Zulhuwaisiri. In ka duba za ka ga tahawuni ne akan annabi Muhammadu. Ya ce sai har min akhiri zamani qaumun, mutane wanda suke da irin ɗabi'a irin nasa. Ga alamomi, ga alamomi, ga alamomi, duk suna bayyana. Ko mutum daƙiƙi ne, in ka fito ka ɗauko maganan Zulhuwaisiri ka aji, malaman sulfawa da su da wahabiya da izala duk suna kama da su. Ko mutum daƙiƙi ne, Ka ɗauko hadisin na manzala ka zuba ka ajiye, sun fito irinsu. Wallahi ba yadda za ka yi ka kawar. Su ne Haruriya, su ne duk dai wata tsiya su aka sama. Kuma dama manzala ya ce ga yadda za su kasance, ga yadda za su kasance. Raini a wajensu sun gaya mun, domin ubansu ne ya faɗa gaba da gaba. Manzala wai manzala ya ji tsoron Allah. Saboda haka mutum da kiyaye kiyaye, in ya ga dama ya yi kundin bala ya fada ya ce shi ne shi, babu dama, babu damuwa. Amma mu muna janibin sayyidul wujudi. Ba ƙaulan ba, a ƙaulan wa filan, ƙalban wa ƙaliban, muna tare da Annabi Muhammadu. Kuma muna tsoron mu faɗi wata kalma wadda za ta taɓa Annabi Muhammadu. Kuma kiyayewan haka ne. Ai barin mustahabi ya sa aka walakanta sunna, barin sunna ya sa aka walakanta farilla. Ai haka abin yake. Tunda aka ci kowa ma ɗaya ne, daga nan ne aka fara. Tunda kowa ma ɗaya ne, sai aka ce ba wali. Ma da wali to ai na ka san shi. Kaga daga nan tunda ba wali ai na ka san shi, to abin da zai fada ba annabin, annabin ma bai kai ba. Kuma sun kai wannan level ɗin. Tunda gashi nan an fara daga ƙasa an kai sama, an gani ko ina kuma haka suke fama. Saboda haka babu wani abin da da mu tsorata da su, ba ma mu'amala da harkansu, ba ma tsoronsu ko miskala zarati, ba ma tsoronsu wallahi. Ko miskala zarati. Za su faɗi duk, kuma kullum alhamdulillah duk wani abin da suka faɗa, in suka faɗe shi baibai na wauta, mu ba komai ba ne. Taɓa iyayenmu da suke yi, mu irinmu ne ga baki da za mu zo mu dawo da shi kan kujerar mu ce masa ga yadda abin ake nufi. Yadda kai ka ɗauki abu baibai ba haka abin yake ba. Ga yadda abin yake, a gyara ma zama. Wa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur, inna atadna lizalimina nara. In ka cikakken nan iska ne, shikenan ka je kai. Amma abubuwan kenan Allah ke yi. Wai an so annabi yayi yawa, an so annabi yayi yawa. Amma abin mamaki, mai faɗan wannan bai faɗa mana gejin son matarsa yake ba, bai faɗa mana gejin son ɗansa da yake ba, bai faɗa mana son duniya, kuɗin da yake tarawa wani geji ya tsaya kai ba. Amma fa son annabi yayi yawa. Wannan akwai hankali? A tuminuna bi babin wa takfuruna bi babin. Haba, bai ba. Allah ke yi mu. Wallahi wallahi tallahi mun shiga taitayi mu. Shi lahiran nan kusa ne, dan ba gaya ma lokacin da za a kama ka ba. Kawai wuf kana ganin ka gama shirye-shiryenka, ka cuwa-cuwa, ka sayar da darajar annabi dan za ka samu kuɗi, sai zama wa karnin sujat a kafanu wala ya dare. An saƙa likafanin yana ajiye yana jiransa, amma bai san an saƙa ba. Kawai kana mutuwa ɗaukowa za ya yi, don ba daga ka mutu ba sai ka mutu ake ma likafani ba. Kana mutuwa riga an yi, ba ka san an yi ba. Saboda haka mu kiyaye Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mu so annabi, mu yi masa salati, mu so annabi, mu yi masa salati, kuma mu daina shiga abin da ba mu sani ba da sunan mun sani. Ya zai taimaka, zai taimaka sosai.
Allah ke yi. Na'am. Minha ma huwa ma'lumun, akwai abin da ke ƙaulan naufilan, abin da ke sananne ne inda amatul muslimina, ka nisbatul hudusi lil maula, kama a ce Allah fararre ne ba kadimi ba ne. Kaga ta'ala lau an zalika ulun kabira, imma tasriyan aw imma ilzaman, ko ka bayyana ko ka ɓoye abun, ka nisbatu shariki lahu, kamar nasarta wa Allah mataimaki. Abin da ke fara, mu ba cewa muke mun nasabta wa Allah mataimaki ba, a'a, Allah madaukakin sarki, Allah madaukakin sarki, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama na'ibinsa ne, halifansa ne, halifatullahi fi ardi wa rasulullahi. Sannan halifan Allah manzala sallallahu alaihi wasallam shine asalu kulli shay'in, asalu kulli shay'in. Babu wani halitta da Allah yi, babu wani halittar da Allah yi bai fito ta ƙarƙashin Annabi Muhammadu ba. Babu shi, babu shi. Babu abin da za a baka ko ka taɓe ko ka shirya a cikin Annabi Muhammadu. Ka shirya daga annabi ne, ka taɓe daga Annabi Muhammadu ne. Ai Allah ya nuna maka ɗungurugun ga baki ɗaya abubuwan an nuna maka, sai dai in ka ƙi. Man adal rasula faqad ada Allah. Sai Ubangiji ya sake gaya maka ƙuru-ƙuru ka ji, babu wani abin da yake karɓa daga wajen wani sai daga wajen Annabi Muhammadu. Babu abin da yake karɓa daga wajen wani in ba Annabi Muhammadu. Laqad kana lakum fi rasulillahi, an tare maka komi da komi, ko kai waye ba abin da za ka zo da shi sai in mai shaida ya ce ya yi, ya sa hannu tukuna. Kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. Liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. Ai an tare maka ilimi gaba da yan baka ne. Eh, Ubangiji ya sake fala wa rabbika la yu'minuna, fala wa rabbika, na yi rantsuwa. Kuma ku ji wani abu yadda mutane kai dan yi zala Allah ke yi. Fala wa rabbika, Allah Annabi Muhammadu abinda Allah yake gaya masa, wa rabbika, fala wa rabbika, Ubangijinka Allah, Annabi Muhammadu shi kada ya yi, Annabi Muhammadu shi kada Allah yi. Za su ce to to an fara. Haka ne, kai da jahili ne kawai. War fala wa rabbika la yu'minuna, na yi rantsuwa da Ubangijinka. Ai hadisin manzala tabbatar ya halaktuka min ajali, na yi ka ne dan ni, Annabi Muhammadu kenan. Halaktuka min ajali wa halaktu kulla shay min ajalika, komi na yi shi ne dan kai, amma kai na yi ka ne dan ni. Kaga fala wa rabbika, Allah ne ya tashi zai magana, yana magana da Annabi Muhammad shi kadai yayi, kai kuma an yi ka ne dan Annabi Muhammadu, kai dan Annabi Muhammad. Amma Annabi Muhammadu Allah na shi ne shi kadai, bai yi tarayya da wani ba. In ka shigo ka ci kana sa Annabi Muhammad, sai ce to ka fara hankali, ka fara zaɓin abin da na zaɓa, kana son abin da nake so. Mala'iku duk hadima Annabi Muhammadu kaf ga baki ɗaya hadima Annabi Muhammadu. In ba dan Annabi Muhammadu ba wani wanda lau ma kana ka'inun kaunu ka'inun ma kana ka'inun ma kana, da ba wani abu da zai kasance Annabi Muhammadu. Saboda haka wa rabbuka ya haliku ma ya sha'u alam tara kaifa fa'ala. Allah Lamiri ɗaya Allah ke magana, da annabi Allah ke magana, ba wani wanda Allah ke magana da shi, annabi Muhammadu ne. In ka ji an ce a to ai rabbukum rabbu abaikum alawwalun, ana gaya muku ku gane rabbukum ubangijin da ya yi ku, rabbu abaikum alawwaluna, duk an yi su ne saboda annabi Muhammadu. Amma rabbuka alam tara ila lazina baddalu ni'matullahi, alam tara, alam tara, alam tara, alam tara, alam tara, duk alam, alam tara, alam tara da wanda ya zo a cikin Alkurani da aka sami sun kai 100 da wani abu. Allah yana magana da annabi Muhammadu, annabi Muhammadu. Shi yasa ya zama kasaratul asma tadullu ala sharafil musamma. Yawan sunaye da ya zo ma annabin shi yake nuna maka waye annabin, waye annabin, waye annabi. Duk komin ayyabo za rataya sai ka haɗu da shi tukuna ku zauna lafiya. La yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Duk harkan da za a yi na duniya, la yu'minuna, ba wanda zai zama mumini hatta yuhakkimuka, sai an kawo shari'a wajenka. Kuma su miƙa wuya, su sallama, su ci sun yadda, shine zaman su lafiya. Su ce ba su ƙi ba, a ce an tsine maka, ɗan wuta ne. Allah ke wa shariku imma tasrihan, ko a bayyana, au bi nisbati ba'd af'alillahi, ko kuma a nasata da babin af'alillahi li gairi, aikin wani Allah, Allah da waninsa, kal qadariya, kaman qadariyawa. Wannan in aka ci qadariyawa, ba kar mutum ya ɗauki karatu ya ce Ƙadiriya. Ya ƙadariyawa waɗansu al'umma ne daban, kamar a ce maturi, mutizilawa, ƙadariyawa, dahariyawa, auniyawa. Wannan firƙa ne, firƙato dalla, firƙa ne wanda musulmai ne amma sun faɗi wani abin da suka kauce daga manufa. To shi ne musulmai ne amma sun kauce da manufan abin da ake nufi da su. Waman fi ma'anahum, da wanda suke cikin ma'anan irin wayannan, minal juhali, daga jahilai, aw bi qudumi shay'in min al'alami, wanda suke cewa ai qudumu kowa tuntuni yana nan yawa, wanda akwai bambanci, ba haka abubuwan yake gudana ba, ba haka kuma za ka ɗauka ba. To akwai wanda suka ɗauka haka. Wamina suduru tahawun, ɗauko lamari na walaƙanci, bi jalalillahi, da girman Allah, wa azmati, da azmansa, jahala, saboda jahilci, au inadan. Ka san jahilci da inadan akwai shi. Kafirci kashi huɗu ne. Kufur inadi shine mutum yake fita daga musulunci cancak. Amma kafirci ba kowane kafirci ba ne na fita daga musulunci. Nassin ne yake cewa Suratu Duha, wa ma bi ni'mati rabbika, wannan shine. Amma bi ni'mati rabbika fahaddis, niman da Ubangiji ya yi ma ka bayyana shi, ka nuna godiyanka cikin Allah baka. Shine ma'ana manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ɓoye ya rasulullah, na'am, a tuhaddisu bi ni'matillahi wa tarkuhu, barin bayyana ni'iman da Allah ya maka kafirci ne. To wannan kafircin kufurun Ba kufurul inadi ba ne, kufurin ni'imati ne, amma kafirci aka kira shi. Kafirci aka kira shi, amma ba kufurul inadi ba ne. Kufurul inadi shine na ƙibin Allah sai me ya faru misali. Na ƙibin annabin sai me ya faru misali. Waliyas billah. Wannan shine. Na san duk abin da annabi ya zo da shi gaskiya ne, amma irin wannan. To wannan shine kufurul inadi. Akwai kuma kafirci na jahilci wanda yake kusa da kufurul inadi, domin shi ba idan mutum ya zama jahili ga Allah ba akan aƙida, ka tafi akan yadda ka ga dama, Allah bai baka dama ba, saboda ai alƙawarin Allah da kai, Allah ya ma alƙawarin shi zai ciyar da kai, shi zai shayar da kai, lailan wani harin, dare da rana, komin ritsi, Allah ya alƙawarin arzikin da ya turo maka sai ya same ka. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi. Ka gani? Amma abin da aka sa ka kai kuma ka nemi sanin Allah, ka nemi sanin Allah. Wannan shi ba wai a shi aikin kenan. Allah ya maka wancan riƙon, zai ciyar da kai, zai shayar da kai, zai maka tufa, zai maka komai. Amma kai kuma ka nemi sanin Allah. Sai ka ce a bari wancan din ya fi sauƙi, bari ka nemi neman duniya. Sai ka fara ka hargitse, ka juya neman duniya da ƙarfin tsiya, shi ka fi son ka samu, wai Allah ma ka riga ka same shi. Mafi yawa abin da mutane suka halaka kenan a yanzu, musamman yan boko, musamman yan boko. Abinda Allah ya ce, wa ma min dabbatin fil ardi illa lillahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha kullun fi kitabin mubin. Ina rubuta za ka mallaki biliyan 100 ne a duniya, na rantse da Allah ko shekaranka 20 ne, biliyan 100 sai ya zo. Wannan alkawarin Allah ne, sai ya zo maka. Amma kai alkawarinka ka nemi sanin Allah, me waye Allah, ya lamarin Allah yake, ya wannan ƙa'idodin na manzo Allah wanda shi ne za ka bi ka sani. Sai mutane suka raja, sai aka fafata duniya. In aka zo ɓangaren addini sai a ce makarantar allo ya isa masa, makarantar allo ya isa masa, ya karanta, ya taɓa karanta ƙawa'idi da hadari. Duk sai rayuwarka gaba ɗaya ta koma duniyan kawai, idan ka na kan duniyan ita kake nema. Wannan shine shiga halakanmu da yawa, shine shiga halakanmu da yawa. Lamarin Allah ba haka Allah shirya abinsa, amma tun da an juya to sai Allah ya bar ku da kayanku. Sai ka ga mutum ya yi duk wani mataki ya taka, suka ga bai yi karanta Fatiha ba. To ba ma karanta Fatiha ba, wani iƙama bai iya ba. Sai ka ji ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya al falah, hayya ala salah. Wallahi tallahi da yawa na sha da su, kuma yan boko ne. Sai a gabatar da ta'ahuri, ba kiyaye abun ba, an ɗauke shi na gado da aka ji a bakin iyaye sai aka tsaya. Amma ɓangaren duniya an bi ta a guje, ana neman matsayi da ofis wanda ana jira, amma ba kiyaye ƙa'idan Allah an fahimci abin da Allah yake nufi ba. Wannan ba tabewa ba ne? Tabewa ne. Tabewa ne. Ya kamata a gyara, lokaci bai ƙure ba. Ta sai na Shehu Usman bin Fodi ce wata rana sun fita suna tafiya da shi da Muhammad Bello, Abdullahi Gwandu.
Sai su ga wani yana karanta, yana karatu alifin an baki wawuzal irin hajjatu babbaku da hajjatu da muke. Sai ya ci kai gashi da farin gashi, sai ce wannan ya makara, ya makara. Sai na Usman bin Fodi ya kalle shi, bai ci markomi ba, tunda ya makara ne. Can sai ga wani ana kaɗa margogi, shi ma mai farin gashin yana ɗaga ƙafa, yana watsawa, yana ihu, yana tsalle, yana cewa sai shi ne ɗan wani da wani, ɗan kaza, ɗan kaza, ɗan kaza. Sai shi Usman ya ce, to idan wannan ya makara, wancan ya makara, wannan kuma ya shi kuma za ka ce ba a jinkiri wajen addini. Wallahi tallahi billahi azimi, akwai wanda na san su farfeso ne, na rantse da zatin Allah, musulmai ne uwa da uba, na rantse da Allah ba su iya wankan janaba, billahi lazim. Sai daga bayan nan, billahi lazim, duniyar ta tafi, an yi kusan gama. To an je farfeso ba, sai duk waliƙiya yake ta karantawa, duk waliƙiya yake ta karantawa, duk abin da babu ake tabbatar da shi. Amma na rantse da zatin Allah, billahi lazim, ba a iya wankan janaba ba, billahi lazim. Wannan abin mamaki, abin mamaki, an shagala, amma a harkar ta Annabi Muhammadu ba damu da ita ba. Kuma annabi ne gaskiya, shine komai, shine komai. Allah kiyaye, Allah kiyaye, Allah kiyaye, Allah kiyaye, Allah kiyaye. Ba muna nufin dole mu faɗa, mun sani ne, mun sani ne, muna faɗan haka ne. Wasu Allah zai dawo da hankalinsu, wanda ya kangare ya ga dama ya zaba, ya yi abin da zai yi, ba abin da za mu iya yi, amma kowa ba shi gurinsa. Ka shatmi, kamar mutum ya zagi Allah, wasabbi a shatmu sabu wata hauru lisan fi janibil haƙi, a ce kubcewan baki, na uzu billahi minu, Allah ka kiyaye mu. Aw yuridu shatam al-abd, kamar mutum ko a ce ai yana son ya zagi bawan Allah ne, fa yughayyiru ismallahi, sai jirkita sunan Allah, aw sifatu min sifati, ko wani sifa daga cikin sifarsa, kama shahadna kasiran, muna gani da yawa yana fita, wannan yana sa mutum radda. Misali, fi alisanatil amati, daga cikin bakunan bayi, fi asma'il abidi, a cikin sunayen masu suna Abdulkarimi, wani sai dura masa ashar, amma a jahilci. Misali, li asma'illahi ka Abdulhaqi, kama Abdulhaqi, Abdulkarim, Abdulrahman, Abdulhakim, Abdulgani, Abdulhamid, Abdulrahim, Abdulgafuri, Abdulgaffari, Abdulsattar, Abdulhalim, Abduljalil, wa haka hatta ta'uddu asma Allah al-mudafati lil khaliq. Duk sunayen nan da ana nafsa tafsu ga halitta. Fa in tagayyaraha, juya ta kamar da ita su ne sunan Allah, to riddatun, ridda ne. Kaga Abdullahi, Abdulhaƙi, duk suna na idafa kisra ake sa masa. Kaga ce Abdurrahmani, ba Rahamanu ba, Karimu, Jalilu. A duk in aka ce maka Abdu, to sunan idafa ne, majaruri ne, kisra ne. Abdulkarimi ba Abdulkarimu, Abdul Jalilu, Abdul kaza, Jalili ba Jalilu ba. Ganiyu ake kira, sai ka ce Abdulganiyu a Hausa aka ake kira da yawa, amma Abdulgani ya kamata, saboda ba wannan canzawa ne ake samu a ka kira shi ka faɗi wani kalma kamar Yarba da ce Ganiyu, haka da ka Ganiyu haka ake kira, babu Abdin ana kore shi. To Ganiyu nan ka faɗa masa wani kalma ridda ne, ridda ne. To kaga duk wannan abu ne wanda ya kamata a kiyaye su. An kiyaye su, Allah zai sa a zauna ɗan lafiya lafiya haka. Na'am, wa haka za a ta wala mai zara sahiba ba uzuri wa ma'abocin sunan ya ce a na yi bigiri kasidin laisimilahi, wai ba wai ni ba na nufin zagin Allah ba ne, a shi na zaga. Jalilu haka, Jalilu, Karimu, wane wanda ka yi wani kalma ba jahilci babu wani abu a nan gurin ba ridda ne, fita daga musulunci ne. Ridda ne, fita daga cikin musulunci ne. Wa haza mazhabu sayyidina, wannan shine matafiyin Shehu Tijjani. Matafiyin Shehu Tijjani shi bai yi sassauci ga wani abu ba, duk abin da ya shafi ismul jalala mun suna, in ka faɗi wani kalma ka nasabta shi, ka bata shi, to Shehu Tijjani ya ce kawai ka fita daga musulunci yanke. A gane ƙarfin irin yadda Shehu Tijjani yake tafiya a mazahib ɗinsa. Akwai wasu abubuwan da za a ce a bi jahalatin adamun na ma'arifati, shi bai yarda da wannan ɗin ka tafi da shi a haka a zauna lafiya ba. Misali yana daga ciki wa kazalika maza fi ma baddala hukumun lahi, kamar mutumin da ya canza hukuncin Allah ligarnin don biyan bukatarsa, min agaradi, don biyan bukatarsa, min ma kana nassan fi aini, nassi ne, nassi ne, sai ka canza abun, sai ka yi wani abu daban don ka biya bukatanka. Ka tahlil mutallaqati salasati li zawjiha, kamar matar da aka sake ta saki uku, bayan an sake ta saki uku sai ka mai da ita, nassi ne. Shautiyani shi a ƙa'idar mazhabansa ridda ne, ridda ne. Min gaira an tun ka zaujen gairahu, matuƙar mata sake auren wani ba. Wa ƙala innal hukuma, shi hukuncin huwa wasfun min awsafin lahi ta'ala, wato siffa ce daga cikin siffan Allah. Wa man gayyara ko wasfan min awsafil haqi, duk wanda juya ya canza siffa daga cikin siffan halitta na Ubangiji, ko murtaddun, ya yi ridda, waliyaz billah, Allah ya tsare mu. Wa sadaqa radiyallahu anhu, Shehu yani ya yi gaskiya, li'anna ulama ash-shari'at indahum, domin malaman shari'a wajensu, man istahalla muharrama, duk wanda ya halatta haramu, mujma'an ala kufrin, ya zama kafiri. Wa kadhalik man jahada, haka mutumin da ya musu ma huwa ma'lum min addini, abin da yake sananne a cikin addini, daruratan ka salati, kamar sallah ka karyata, shi ma ridda ne. Wa min at-tahawunu, haka nan walakantawa bi martabatin nubuwati wal malaikati, ka walakanta da martaba annabawa ko malaiku, ka suduril shatami, kaman zuwan zagi, aw bin atahur lisani, Ko ka ce kuɓucewan harshe ne akan manzo Allah, ridda ne. Aw nasaba ilayhim ma yuhidu qadarahum, ko ka nasata musu abin da su kewaye da kadarinsu, ala martabatin aliyya, martabansu maɗaukaki, kartikabil munhiyati, kaman mutum ya dinga aikata abubuwan da aka hana, au uyiba fi zawatihim, ko ka aibanta zatin annabi, wa ma fi ma'anahu, da annaba duka, shi ma ridda ne. Wa mimma huwa fi hadha babi adam rida bil qadari, da abin da yake nan rashin yadda da kaddara, wa tasakhudi inda nuzul masaibi, da in fushi dan musiba ta sauka, bil abd, da ba, hata ya kulu bal juhal amatul muslimina, har mutum ya fada daga cikin jahilai, ai shayin faltu ta tuka ya rabbi, ko me ai, kaman ka ce to ni fa yanzu Allah duk abin da ka ni fa abin ya ƙure nawa, ni ko haram ne in aka samu yawa abin ya ƙure, saboda haka Allah ka sani ba laifina ba ne, irin wannan kalma. Haza duk wannan wanda yake wannan yana ya fara shiga babin ridda, Allah ya kiyaye. Hatta faltu haza, hatta falta haza bi min duna nas, Ubangiji ka jarabce ni bayan ga mutane, ga ma waɗansu ba ma musulmai ba, ka yi musu kaza, ka yi musu kaza, to baban tuhuma kenan ko? To duk babi ne na shiga ridda, Allah ya kiyaye mu. Azan Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره لازم. صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في لمكايا وعين يا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الفاتحة.